الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، jama'a masu kallon mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da azumi, barkanmu da tsayuwan dare, barkanmu da ƙoƙari. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya karɓa mana, ya sanya mu cikin ‘yantattun bayinsa daga wuta, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yadda da su, ya gafarta musu zunubansu gaba ɗaya. Allahumma amin. A bayan haka, Allah subhanahu ta'ala ya kamu yau rana ta 12 ga wannan wata na Ramadana mai albarka na wannan shekara ta 1441, wanda ya yi daidai da 5 ga watan 5 na shekarar miladiya 2020. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗa fuskokinmu. Muna nan dai, in ba a manta ba, a suratu Yunus, a inda za mu tashi akan aya ta 45 da izinin Allah. A karamakallahu, bismillah. 55, aya ta 55, afwan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض. ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. هو يحيي ويميت وإليه ترجعون. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki a waɗannan ayoyi ci gaba ne da bayanin wato irin yadda kafirai suke zaluntan kansu. Allah ce, ala, kowa ya ji ya saurara, ya ce, inna lillahi ma fi samawati wal ard. Wallahi duk abin da yake cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai da ƙarƙashin ƙasa da abin da ke tsakaninsu, duk wata halitta mallaka ce ta Allah. Idan ma akwai gunkin da kuke bauta, to lalle lalle in ba yana doron ƙasa ba, yana ƙarƙashin ƙasa ko yana cikin sama, to duk abin da ke cikin sammai da ƙasai ɗin mallaka ne na Allah. To idan kana da wani abin bauta wanda ba Allah ba, bai wuce ko a cikin sammai ko a ƙasai ko a kan tudu, to in dai a nan yake wannan abun, to mallaka ne na Allah, bawa ne irinka, halitta ne irinka, halittar Allah ce. Allah ya ce, dalilin da ya sa Allah yake yawan kiran sammai da ƙasai domin su suka fi kowace halitta girman halitta da abun mamaki na halitta, da kuma duk rayuwar mutane ta ɗamfara da sama da ƙasan ne. Duk inda mutum yake dai ƙasan yake takawa, duk inda mutum yake dai kan ƙasan yake gini, duk inda mutum yake dai ƙasan ce take tsirro mai da abincin da zai ci ya sha. Duk inda yake dai sama dai take zubo masa da ruwa ya sha ya samu amfanin gona, ya samu shi ma ya sha, dabbobin shi su sha su ci. Kuma duk inda mutum ya je a duniya nan ba inda zai je ya ce yanzu babu sama a wajen ko babu ƙasa. To Allah yakan buga mana misali don girman su, a antum ashaddu khalqan amis sama banaha. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce mallakan Allah ne. Ala, Allah ce kowa ya saurara ya gane cewa inna wa'adallahi haqqun, Wallahi lalle alkawarin da Allah ya yi na ƙarewan duniyan nan, na zuwan alkiyama, da ta da mutane bayan mutuwa, da tsai da su a gaban Allah domin hisabi, da tantance makoma aljanna ko wuta. Allah ce wannan alkawarin Allah na tada mutane bayan sun mutu ranar tashin kiyama, wallahi haƙƙun, gaskiya ne, in ji Allah. Walakin na aktsarahum, ka duba mafiya yawan mutane, majoritin mutane, in ji Allah, la ya'lamuna, ba sa gane wannan, ba su da ilimin haka ɗin. To ashe kaga biye wa majority, biye wa wai mafi yawa suna yi, nima bari unyi, ai ko ina ana wannan abun ana yan shi, nima unyi, ashe biye mai yawa hatsari ne. Gaskiya tana tare da mutane ‘yan kaɗan, ‘yan tsiraru, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qalilun ma hum wa aktharuhum fasiqun wa aktharuhum la ya'lamun wa aktharuhum la yu'minun. Majority ne ba su imani da Allah. Saboda haka masu imani da Allah suke bin shirin Allah, they are very few, ‘yan kaɗan ne. Kar ka ruɗu da yawan mutane, wai yawa ai ko ina kalli yawansu ana yi. Ba a auna gaskiya da yawan mutane, ana auna gaskiya da bin dalili da hujja da tsiwa akan hujja. Allah ya ce kuma huwa yuhyi, Allah ya ce shi ne mai rayawa, wato da baka nan ya raya ka, ya samar da kai, ya raya ka. Wa yumitu, shi ne mai kashewa kuma. Allah ne ya samar da kai kuma shi ne mai kashe ka. Wa ilaihi turja'un, bayan ka mutu kuma daga waje zuwa ga Allah za ka koma. Allah Maɗaukakin sarki yana tambaya, wannan ayar akwai irin ta a suratul Baqara da inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilaihi turja'un. Ta ya za a yi wai mutum ma ya kafurce wa Allah, ya bauɗe wa Allah, ya bijire wa Allah, ya juya wa saƙon Allah baya? Wa kuntum amwatan, da kwata-kwata ba kwanan, ɗigon maniyi ne, matacce gashi nan baya motsi. Fa ahyakum, ya raya ku, ya halicce ku daga wannan ɗigon manin. Bayan ya halicce ku kun zama mutane, thumma yumitukum, sannan ya kashe ku a binne ku a kabarburanku. Thumma yuhyikum, sannan ya tada ku, ya raya ku kuma rayarwa ta biyu bayan kun mutu saboda hisabi. Thumma ilaihi turja'un, sannan makomanku yana ga Allah, ba mai kubucewa, kowa zai koma ma Allah. To wanda ya halicce ka ya kashe ka kuma ka koma hannunsa, to ya kamata lalle lalle shi zaka bautatawa. Allah ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum. Allah ce ga wa'azi, lalle tabbas wa'azi fa da gargaɗi ya zo muku ta bakunan annabawanku, ta hanyar annabawanku. Wa'azi da gargaɗi ya zo muku min rabbikum, daga Ubangijinku. Wannan wa'azin da ƙur'anin da aka ba wa annabi ya zo muku da shi, da bin hukunce-hukuncen ƙur'ani, da bin dokokin ƙur'ani, to wa shifa'un, warkarwa ne, warkaswa ne, lima fi suduri, ga abin da ke cikin zukata. Alƙur'ani yana wanke zukata ya tsaftace su daga shirka. Ƙur'ani na wanke zukata ya tsaftace su daga bid'a. Ƙur'ani na wanke zukata ya tsaftace su daga hasada da ƙiyayya da gilli. Babu wani abin da ke wanke zuciya ya tsaftace ta tsaf sai ayoyin Allah, Alƙur'ani. Duk ƙwarewar likita ba zai taɓa yi wa mutum tiyata a zuciyarsa ba, a ce ga wani likita ƙwararre, wato likitan zuciya, wanda ƙwarewansa har ta kai yakan yi aiki ya tsaga zuciya ya ciro shirka, ya ciro bidi'a, ya ciro hasada, ya ciro ƙiyayya, ya ciro abin nan ba, ya ajiye su a gefe, babu. Ƙur'ani shine ke wanke su tsaf ya tsaftace su. Shi gangan jiki sai yanda zuciya ta yi da shi. Zuciyan idan yana tsaftace, To gangan jiki da gaɓoɓi za su tsaftata. Idan zuciya ta ƙazamce, ta yi datti, ta yi tsatsa, to duk gaɓoɓin jiki za su lalace. To abu ɗaya mai warkar da zukata shine menene? Shine karatun Ƙur'ani da bin shiriyar Allah. Wa hudan, sannan Ƙur'ani nan shiriya ne, jagora ne ga duk wanda ya bi shi, ya bi dokokinsa, ya halatta halal ɗinsa, ya haramta haram ɗinsa, to ƙur'anin zai masa jagora zuwa ga tafarki madaidaici har zuwa aljanna kai tsaye. Sannan wa rahmatun, ƙur'ani nan rahama ne, luɗufi ne na Allah ga mumunai. Duk wanda ya bi addinin musulunci baya wahala, akwai tausayawa a ciki. Don ana tausaya maka kar ka halaka ka shiga wuta ne yasa aka saukar maka da Ƙur'ani. Don tausayin da Allah yake maka kada ka wahala a duniya ya saukar maka da Alƙur'ani, kar ka yi rayuwar barza ya saukar maka da Alƙur'ani. So Ƙur'ani nan rahama ce na Allah subhanahu wata'ala. Ka karanta shi ka samu lada, ka karanta harafi ɗaya ka samu lada, ka ga wani abu ya shiga maka duhu, ka je a karanta maka aya a warware maka, ka faɗa harkokin kasuwanci ya rikice maka, Ƙur'ani ya warware maka, matsalan zamantakewa da iyali, Ƙur'ani ya fayyace maka ga yanda za ka zauna da iyali, ga yanda za ka yi mu'amala da maƙwabcinka, ga yanda za ka yi mu'amala da iyaye, ga yanda za ka yi mu'amala da iyalanka da 'ya'yan da ka haifa, ga yanda za ka mu'amalanci maƙwabtanka, ga shi, ga shi, ga shi, ga shi. Ka karanta shi ka yi sallah, ka karanta shi ka samu lada, ka ɗebo ruwa ka yi tofin ayoyin Alƙur'ani ka sha daga wani ciwo ka warke. Shi Ƙur'anin nan shifa'un, waraka ne na gangan jiki da warakan abin da ke cututtuka ne na menene na zuciya, kuma waraka ne, tsari ne, kariya daga shaidanu da aljanu. Allah ce wa idza qara'ata alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban masturan. Idan kana karanta Alqur'ani za mu sanya kariya da shamaki tsakaninka da shaiɗanun da baka ganin su. Za mu sanya katanga a tsakaninku yadda ba za su cutar da kai ba. Ƙur'ani shi ke tseratar da mutum daga wutan jahannama, ya tseratar da mutum daga azaban kabari, ya tseratar da mutum daga wahala. Duk wanda ya bijirewa Alƙur'ani nan da dokokin Ƙur'ani ya taro arado, ya taro wa kanshi bala'i da kunci na rayuwa. Allah ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Allah ce duk wanda ya bijire wa Alƙur'anin nan, ya bijire ma dokokinmu, Allah ce zai gamu da wata rayuwa mai wahala, mai kunci, mai takura a nan duniya. Ba jin daɗi ta duk inda mutum ya juya, ba jin daɗi a rayuwa. Sannan muta da shi gobe kiyama yana makaho, makaho na zuciya, makanta irin ta zuciya ko kuma makanta irin ta ido. Ya ce ya Allah, me yasa ka tada ni ina makaho, da ina gani ƙarara a duniya? Allah ce dalili ayoyinmu, ƙur'aninmu ya zo maka da dokokinmu a duniya, ka mance da su, ba ka aiki da su, mu ma haka za mu mance da kai a wutan jahannama yau. Mutum yana kasuwanci ba ruwan shi da haram, duk wata harkan shi ba ruwan shi da Allah, ba ruwan shi da bin dokan musulunci. Kar ka mai wa'azi, kar ka nuna mai ba kyau, ba shi kawai ya fanta ya yawata ya kawai yayi abin da ya ga dama, shi dai kar a sa masa doka. To kar musulmi ya kuskura ya rayu yana mai mantawa da Allah, Allah ma zai manta da shi. Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Kada ku yadda ku kasance tamkar wanda suka mance da Allah a rayuwarsu, komai nasu babu Allah, babu tsarin musulunci, babin dokokin Allah. Allah shi ma ya mance da su, ya mantar da su kansu. Waɗannan mutanen su ne fasikai. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To Qur'ani wa'azi ne, gargaɗi ne, warkarwa ne ga abin da ke cututtukan zukata, sannan shiriya ne, rahama ne ga mumunai, domin su kaɗai suka yi imani da shi. Allah ce qul bi fadlillahi wa rahmatihi Fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Allah ya ce, ya ku musulmai, wato ku riƙa farin ciki a duk lokacin da kuka haɗu da wata falala ta Allah, a duk lokacin da wata rahama ta Allah ta zo muku, to ku fi nuna farin cikinku ya fi tsananta a wannan lokacin. Kamar yadda watan Ramadana ya zo mana, musulmi ya nuna farin cikin shi sama da dukkan wani abin duniya, saboda Allah kawai ya bashi Ramadana, Allah ya raya shi ya ga Ramadana, to farin cikin musulmi ya zama to ya fi dukkan wani abin da Allah ya bashi na duniya, saboda Ramadana ya fi shi. Duk wata rahamar Allah da ta zo, irin su daren Lailatul Qadari ɗin nan da zai zo, karatun Qur'ani, duk wani abun da ya jibinci samun lahira da samun aljanna, to a riƙa ganin farin cikin musulmi ya fi tsananta ta wannan wajen. Khairun mimma yajma'un, ya zamanto ya fi abin da mutane ke tarawa na duniya. Domin ayyukanka na ibada da su zaka je lahira, sallanka da ita zaka lahira, da ita zaka zauna a kabari, zakkanka da ita zaka lahira, hajjinka da shi zaka lahira, azuminka da shi zaka lahira, karatun ƙur'aninka da shi zaka lahira. Duk wani abun da ba waɗannan ba za ka bar su a duniya ne. Allah Maɗaukakin sarki yana ce wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika maqaman wa khairun thawaban. Wato ayyuka na alkhairi masu wanzuwa tabbataccu su suka fi alheri a wajen Ubangijinka sama da abin da mutum zai tara na duniya. Ka tara gidaje za ka bar su, ka tara filaye za ka bar su, ka tara motoci za ka bar su, ka tara gidaje za ka bar su, ka tara kayan sawa za ka bar su. Duk wani abun da ka tara a nan duniyan za ka bar shi a nan, amma ayyuka na ibada da su za ka tafi. To ya kamata mutum ya fi nuna farin cikinsa game da dukkan wata falala ta samun lahira da aljanna idan ta zo, sama da samun abun duniya. Na'am.
قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, Ƙul ara'aitum, ka gaya musu ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ma anzalallahu lakum min rizqin, ba kwa ganin irin arzikin da Allah ya saukar muku, irin abubuwan da Allah ya saukar muku na arziki, ya ba ku na arziki, ya ba ku dabbobi, ya ba ku shuka, ya ba ku dukiya. Allah ne ya saukar muku ya ba ku wannan arzikin. Amma faj'altum minhum haraman, sai ku ware wani daga cikin arzikin da Allah ya muku, sai ku haramta wa kanku shi. Wa halalan, sai ku ware wani ku ce wannan halal ne. Kamar yadda zo a cikin suratu Ma'ida, ma ja'alallahu min bahiratin. Allah Maɗaukakin sarki da ya ba wa mutane dabbobi, sai su larabawa mushrikai su ware waɗansu dabbobi kamar bahiratin da sa'ibatin da hamin, sai su ware waɗansu dabbobi su ce waɗannan idan raƙumi ya haifi ‘ya'ya kaza, idan raƙumi ya shekara kaza, to waɗannan raƙuman sun zama to haramun mai shi ya ci namansu, ya sha nononsu, ya riƙa hawansu. Sai a ware su a ce wannan an bar su, an sacrificing nasu ga gumaka, wai haramun ne ba a cin namansu, haramun ne ba a shan nononsu, haramun ne ba a hawansu.
Sai a ce to yanzu an ware waɗannan haramun ne. Allah ya ce wa ni na azurta ku da su? Wa ya ce ku ware ku ce irin wannan da wannan da wannan haramun ne, wannan kuma halal? Ce idan ka ji cikin suratul an'ami sai su ce ma fi butuni hadhihi al'an'ami, ce khalisatun li dhukurina wa muharramun ala inathina wa in taku maitatan fahum fihi sawa. Allah ya ce he ka ji kafirai sun ware duk abin da yake cikin wannan dabbobin na ciki, idan suka haihu nasu ne, halal ne ga mazansu banda mata, amma in sun mutu sai su haɗu a kai. Sai kaga su ware waɗansu dabbobi su ce halal ne, su ware su ce waɗannan haramun ne. To ba mai halatta abu ko ya haramta shi sai Allah. Wanda ya halatta abu ko ya haramta shi to ya zamanto mai shar'antawa, ya yi shirka da Allah. Allah yana cewa la taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihuna mata'un qalilun wa ma'awahum jahannam wa mata'un qalilun wa lahum adhabun alim. Kada ku yadda ku riƙa kawai furta kalmomi da buɗan bakin ku kai ku ce kaza halal ne, wannan haram ne, wannan halal ne, wannan haram ne. Allah ce za ku ƙirƙiri ƙarya ku dangana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Masu ƙirƙiran ƙarya kuma ta hanyar halatta haram da haramta halal, to la yuflihuna, ba za su taɓa rabauta ba a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Suna yi ne don su samu wani ɗan abu haka na rayuwar duniya. To Allah ya ce duk abin da suka samu ta wannan hanyar mata'un qalilun, jin daɗi ne na ɗan kaɗan, walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi a gobe kiyama. Me amfani an ji daɗi a duniya kuma an koma wuta gobe kiyama? Ai gara ba a ji daɗin ba. To Allah Maɗaukakin sarki ke ƙalubalantansu, yana tambayansu, ya ba ku ga abin da Allah ya saukar muku na arziki da sai ku ware wani ku ce haram ne, ku ware wani ku ce halal? Kul ga ya musu ya Muhammad, tambaya musu ya Muhammad, Allahu azina lahum, Allah ne ya musu izini su yi haka? Am alallahi taftarun, ko kuma suna kirkiran ƙarya ne kai su dangana ga Allah? Domin Allah ne mai ikon halattawa, shine mai ikon haramtawa. Idan har ka ce kaza haram ne, to ƙarya kai wa Allah domin ka shiga gonansa. Idan ka ce kaza halal ne alhalin ba halal ba ne, ƙarya kake wa Allah, ka shiga hurumin Allah. To waye ba ku wannan? Waye ba ku wannan daman? Subhanallah. Kamar yanzu misali, za ka samu kamar idan aka samu pop, manya-manyan fada a coci, sai su kai wani matsayi su ce wai su aure haramun ne, su ba sa aure, haramun ne. Allah ce, ah, ya un azarta ku da matayenku ku ce wai haramun ne, me yasa kuka haramta wa kanku? Allah ne ce ku haramta wa kanku aure? Allah ce ni ba ruwana. Wa rahbaniyana ibtada'uha alai ma ka ibtada'uha ma katabnaha alaihi. Su suka wajabta wa kansu rahabaniyanci, shine salibasi, rashin aure. Allah ce ni ban wajabta musu ba. Kuma sai ka ji kuma an buge kuma an kama mutum da wata. Allah ubangi ya rufa mana asiri. Wa ma dhannu alladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba. Wai irin waɗannan mutane masu ƙirƙiran ƙarya su dangana ga Allah, wai ya suke zato ne? Ya suke tunanin za su samu kansu a gobe kiyama? Ya suke zato ne za su tarar da kansu a gobe kiyama? Inna Allaha, lalle shi Allah Maɗaukakin sarki fa, lazu fadlin, ma'abucin falala ne, ma'abucin rahama ne, ma'abucin baiwa ne, alan nasi, ga mutane da suka zaɓi tauhidi da zaman lafiya da Allah. Sai dai walakin na aksarahum, mafiya yawan mutane, la yashkuruna, ba sa gode wa Allah subhanahu ta'ala. Domin gode wa Allah bisa ni'imomi da halitta da ya maka shine ka bauta wa shi Allah ɗin, ka tafiyar da arzikin da ya maka akan tafarkin da Allah yake so na halal. Kar ka yi amfani da shi wajen haram. Na'am.
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيدون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa annabinsa Muhammadu sallallahu Alaihi wasallam, wa ma takunu fi sha'anin, ya Muhammadu, babu wani sha'ani daga cikin sha'anoninka, babu wani sha'ani da kake ciki ko wata harka da kake yi, wa ma tatlu minhu min Qur'ani, babu wata aya da kake karantawa daga Alƙur'ani, wala ta'maluna min amalin, babu wani aiki da kuke aikatawa kai da mumunai da musulmai da suka yi imani da kai. Allah ce illa kunna alaikum shahidan, wallahi face ina kallon ku ina shaida, ina kallon ku ina shaidan dukkan abin da kuke yi, istufiduna fi, lokacin da kuke aikata shi. Duk wani sha'aninka ya Muhammad, duk wani up and down ɗinka, duk wani abin da kake aikata, duk wani shugulinka da sha'anoninka da kake yi, Allah ya ce wallahi ina sane da komai naka. Duk wani karatu da aya da kake karanta na Alkur'ani, Allah ya ce wallahi ina sane da lokacin da kake karanta ta. Duk wani aiki da kuke ku musulmai ku mumunai a rayuwanku, face ni shaida ne, ina gani, ina halarci, ina sane, istufiduna fihi, lokacin da kuke kutsa ku waɗannan ayyukan. Wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin, babu wani abin da yake ɓuyan ma Ubangijinka daidai da ƙwayan zarra, fil ardi, a cikin ƙasa ne aka ɓuya aka yi wannan abun, wala fi sama'i, ko kuma a cikin sama ne, wala asghara min zalika, wannan abun wato ƙasa da ƙwayan zarra yake ma wajen ƙanƙanta, wala akbara, ko kuma ya sama da ƙwayan zarra ne wajen girma. Allah ce duk wannan abun illa fi kitabin mubin, face yana cikin lauhil mahfuz, yana rubuce kuma ina sane da shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ba abin da ke ɓuyan wa mutum. Na'am.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم.
Na'am, ina waɗanda suke so su zamanto waliyan Allah, ina waɗanda suke so su zamanto yardaddu a wajen Allah, ga sharuɗan zamanto waliyi na Allah. Za mu gane waɗannan sharuɗan in sun cika ka zamanto waliyi. Abinda babu ciki waɗannan sharuɗan kuma, to ba za su taɓa baka dama ka zamanto waliyi ba. Allah ce, ala, kowa ya sani, ku saurara, inna auliya Allahi, lalle waliyan Allah, masoyan Allah, waɗanda Allah ke jibintan al'amuransu, to su ne su kam la khawfun alaihim, ba su da wani tsoro a kansu.
Wala hum yahzanun, kuma ba su da wani baƙin ciki a tare da su. Tsoro shine abun da zai zo maka nan gaba, baka sanya abun zai zo maka ba, baka sanya za ka tari abun ba, baka san wani irin artabu za ka yi da abun ba. In ka ga mutum ya developing tsoro, wato ya dasa tsoro a zuciyarsa, to ga abu ne wanda zai zo fil mustaqbal, in future, nan gaba. Misali, kidnappers sai suka ajiye maka takarda a gida, suka rubuta: "Wane, mun san duk inda kake tattaki, mun san komai naka, mun san inda kake wuni, mun san inda kake zuwa, mun san inda kake kwana, mun san ‘ya'yanka, mun san kazanka, mun san in hanyar da kake bi, mun san wuraren harkokinka, mun san mu'amalan, mun san kazanka, mun san kazanka. Saboda haka ka kwana da shiri, nan da kwana 3 kawai zuwa kwana 5 za ka shigo hannunmu." Kaga za ka shigo hannunmu, baka shiga ba kenan. To kaga mutum daga nan fa ya fara menene? Ya fara tsorata, ya fara developing tsoro. Nan da kwana 5, kaga yau an wayi gari kalau, jibi kwana 2 in sun tafi, tsoron sai ya riƙa karuwa, tsoron in zai riƙa karuwa, ya kai kwana 3 tsoron zai riƙa karuwa, kuma kwana 4 tsoron zai riƙa karuwa. To masoyin Allah, waliyin Allah, ba ɗan adam ba abin da yake tsoro irin abin da zai zo masa na zare rai. Mutuwa za ta zo mun, ya zare rai yake, ya ɗanɗanon mutuwa yake, wane mala'ika ne zai zare raina, mala'ikan rahama ne ko mala'ikan azaba, zan mutu Allah yana mai yadda da ni, wace irin mutuwa? Sannan bayan na mutu an zare ran, za a fa binne ni a kabari, ya zaman kabari yake, ya kwanciyan kabari yake, ba fa katifa, ba mayafi, ba matashin kai, babu wuta, babu abokin hira, a wajen gari ne can daji bayan gari cikin duhu, inda damina ne kabari na fa yana naso, ruwa na bulbulowa ta sama, kabari na zai jike, ruwa yana shigowa, wani irin zaman kabari zan yi? Sannan bayan rayuwar kabari zan fito kuma nan gaba a tada ni ranar tashin kiyama, wani irin tashi zan yi? Babu riga, babu takalmi, ga loɓa, babu masoyi, babu kowa. Sannan zan tsallake siraɗi, ga siraɗin nan yadda yake akan wutan jahannama ne, sirantan shi ya fi gashi, kaifin shi ya fi takwabi, kuma adalcin mutum da imanin mutum shi zai tsallakar da shi. Sannan ga aljanna, ga wutan jahannama. To wannan shine abin da ke tsoratar da mutum a rayuwansa. To in kai waliyin Allah ne, Allah ya lamunce maka, ya baka garanti, kada ka ji tsoron wani abu kawai a gaba nan da zai faru. Sannan walahum yahzanun, shi kuma bakin ciki da aka ce Allah ya baka tabbas baka da bakin ciki, ba abin da ya kai mamaci bakin cikin irin tunanin ‘ya'yansa da ya haifa da ƙananan yara, waɗansu suna rarrafe, wata ma cikin matan shi tana da ciki. Wa zai kula da waɗannan ‘ya'yan? Wa zai kula mai da ‘ya'ya da cinsu da shansu? ‘Ya'yansu idan yau ‘ya'yansu wane ne za su gudu su ɗare wuyansa su ce oyoyo sannu da zuwa? Wa zai saya musu biskit da halewa? Wa zai saya musu bobo? Wa zai saya musu indomi? Wa zai saya musu taliya da abinci? Wa zai biya musu na makaranta? Wa zai musu gata irin wanda kake musu? Kuma iyalinka za a aure ta, waɗansu mada suna jira ka mutu ma su aure ta, wataƙila ana exchanging text message. Gida fa ya rushe da ka tafi kenan, ya bayanka zai kasance? To ba abin da ke sanya mutum baƙin ciki irin wannan. Shine Allah ya ce babu tsoro ga abin da zai faru a gaba, Baka da bakin cikin bayanka, in ji Allah, za mu kula da shi, za mu yi ta kinkiya ga iyalanka da 'ya'yanka. Falyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Allah ya baka garanti, kada ka ji tsoron komai. Waɗanne ne waliyan? Allah ya ce alladhina amanu, waɗanda suka yi imani da ni. Shine sharuɗan zama wali, ka yi imani da Allah. Allazina amanu, al-imanu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa kutubihi wal qadari khairihi wa sharri. An tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Kai imani da Allah shi kadai wajen rububiyyansa da uluhiyyarsa da sunayensa da sifofinsa, baka hada Allah da kowa, baka saurara boka da dan tsubbu, baka saurara malamin duba ko bugun ƙasa ko menene. Tsantsan kai imaninka da Allah, kana bin dokokinsa, kai imani da manzannin Allah da bin sunnan manzo Allah sau da kafa, babu bid'a can, babu shirka, babu hada Allah da wani nan, babu bid'a, baka sakin sunnan manzo Allah, komai na sunnan manzo Allah kana yi, kana iman da alqur'ani, kana halatta shi, kana haramta abin da Allah Qur'ani ya haramta, kana hukunci da abi dokokin Qur'ani, ka yadda maka hukunci da su, kuma kana neman magani da alqur'anin, ka karanta, ka shafa, ka yi addu'a na neman tsari da alqur'anin nan, kana karanta shi, ka san ma'anan shi, ka san komai nasa, ba ka ƙauracewa ƙur'ani, ka yi wasa da ƙur'ani ka sake shi. Ka yi imani da mala'ikun Allah, baka yadda ‘ya'ya ne na Allah ba, baka yadda mata ne ko maza ba ne suna ci suna sha, baka yadda ba. Su dai bayin Allah ne tsarkakakku masu yi wa Allah biyayya da ɗa'a, ba sa saɓa wa Allah, duk abin da suke yi sai da umarnin Allah. Kana imani da gobe kiyama cewa lalle za ka mutu a tada kai a maka hisabi, makoma wuta ko aljanna. Sannan kana imani da ƙaddaran da Allah ya sako maka nan yunwa ko na rashin lafiya ko na kuncin rayuwa ko na rashin amfanin gona ko na mace-macen yan uwa, baka zagin kowa, ka riƙa la'antan kowa, kana ɗora ma kowa. Allah ne kawai ka yadda mai kyau, wal qadari khairihi wa sharrihi, ka yadda daga Allah ne suke duka biyu, baka zargin kowa, baka ɗora wa kowa, saɓani yadda ake a yau. To wannan fa shine imanin da Allah yadda ka yi. Sannan wa kanu yattaqun, bayan kan imanin kuma ka riƙa tsoron Allah a rayuwarka. In ka cika waɗannan sharuɗan, wallahi yattaqun, ka ji tsoron Allah da kallon ka, kar ka kalli haram, ka ji tsoron Allah da kunnen ka, kar ka ji haram, ka ji tsoron Allah da harcen ka, kar ka furta haram, kar ka ci haram, kar ka sha haram, ka ji tsoron Allah da hannayenka, kar ka damki haram, ka ji tsoron Allah subhanahu ta'ala da kafafuwanka, kar ka je wajen menene, wajen haram. Ka zamanto waliyi. Kaga Allah bai ambaci alkebba ba, Allah bai ambaci rawani ba, Allah bai ambaci carbi ba, Allah bai ambaci wata sanda kwagiri ba, Allah bai ambaci wata irin sutura ko irin wani yanayi na tafiya ko wani irin kabila ko sai ka zamanto dan wane. In dai kai mai tsoron Allah ne, ka yi imani da Allah, kana bin dokokinsa, ka zamanto wali, ka zamanto wali. To saboda haka waɗannan su ne sharuɗan wali. Allah ya ce lahumul bushra, ko ka karanta? Allah ya ce waɗannan masu waɗannan sifofi, masoya Allah wanda Allah yake jibintan al'amuransa, lahumul bushra, ana musu albishir, bishara a nan duniya. Matukan ka zamanto mai tsoron Allah, mai imani da Allah, mai bin dokokin Allah sau da kafa da bin sunnan manzo Allah, Allah yana maka albishir sai ya kare ka a nan duniya daga makircin kafirai, yana maka albishir da samun nasara a rayuwanka, da samun galaba da rinjaye akan kafirai, da samun ɗaukaka da daraja, babu ƙasƙanta a tare da kai a nan duniya kan fil hayati dunya, humul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah yana maka albishir kuma a gobe kiyama da shiga aljanna da rahamarsa da aljanna madawwamiya da kuɓuta daga wutan jahannama da tsere mata. Allah ce matukan ka riƙe Allah ɗin, ka tsorace shi, ka kiyaye dokoki, shi kuma Allah ya maka alkawarin wannan karewa da ɗaukaka ta duniya da ta lahira. Allah ce la tabdila li kalimatillah, Allah baya canja magana in ya faɗe ta.
In kai ɗin za ka samu kanka a haka ɗin. Allah ce zalika, lallai rabauta irin na gobe kiyama, zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girman gaske, rabauta mai girman gaske. Da fatan Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Sai tambayoyi? Za mu dakata a nan saboda a amsa tambayoyinmu na yau da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Tambayarmu ta yau ta farko, mai tambaya na ce, Assalamu alaikum, shin malam ya matsayin wanda ya ɗauki azumi alhalin bashi da tsarki? To ban san wani irin tsarki ba. Idan mace ne take al'ada tun bata tsarkaka ba, ko take jinin biki tun bata tsarkaka ba, to wannan dama bata da azuminta. Mace mai al'ada ko mai jinin biki ba ta da azumi ko da ta ɗauka, sai randa jinin ya yanke ta yi wanka. Idan kuma mutum ya kwana da janaba ne, sawa'un ta hanyar mafarki ko ya sadu da iyali, wato bai samu daman ya yi wanka ba hal alfijir ya keto ya ɗau azumi, wannan babu komai a gare shi. Wankan kawai zai yi. Ai lokacin da maniyin ya fita masa kafin alfijir ya keto ne, saboda haka yanzu wankan ne kawai ake bin shi bashi. Wannan babu wani abu, azumin shi yana nan, sai yayi abun nan, yayi sahur ɗin shi, bayan alfijir ya fito sai yayi wankan shi kawai ya je ya yi sallan shi. Wannan babu wata matsala insha Allahu. Mai tambaya ta biyu yana cewa, Assalamu alaikum, malam mutum ne ya gina bohol, wato rijiya kenan na irin na tura na burtsatse, sai ya rasu. Bayan rasuwarsa sai bohol ɗin ya lalace, sai rijiyan ta lalace. Idan wani ya gyara, wanda ya gyaran zai ci gaba da samun lada ko kuma dukkansu biyun ne? To idan ya gyara aka ci, shi ma yana da wani ɗan commission ɗin shi, yana da ɗan ladan shi, saboda ya gyara shi ma ya ɗan jefar da nashi jarin a ciki shi ma. Mai bohol asali wanda ya tona yana samun ladan shi cikakke ba tare da wannan da ya gyara ya rage shi ba. Shi ma wannan yana samun ladan shi cikakke gwargwadon gyaran da ya yi, matukan ana aiki da bohol ɗin ba tare da shi mai bohol ya rage ladan shi ba. Gwargwadon yadda ya gyaran haka za a gutsura masa ladan shi, shi ma har iya yadda mutane za su amfana da shi. Allah Ubangiji ya yi albarka. Ya kamata masu yadda mutane ke buƙatar ruwa ɗin nan, masu hali su riƙa yin irin waɗannan alkhairin. Babu sadaka da tafi albarka tafi girma irin shayar da bayin Allah ruwan sha. An shayar da kare fa aka samu rahamar Allah, aka samu gafarar Allah. To ina ga ɗan adam? Manzo Allah sallallahu alaihi ce duk wani abu mai rai mai ɗanyar hanta a jiki in ka kyautata mata akwai lada. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Sai a mai tambaya ta uku yana cewa Allah ya ƙara malam lafiya, Allahumma amin, da ni da ku duka da al'umman musulmi. Ya ce sunana Saifullahi daga Rigasa. Wai menene hukuncin mai azumi da yake ƙwallo har ya ji ciwo jini ya fito? Subhanallahi. To bai kyauta ba gaskiya. Ƙwallon a haƙura da shi mana, tunda watan ibada ya kama. Kowane wata lokaci in ya zo a bashi haƙƙin shi mana. Watan Ramadana haƙƙin shi shine a azumce shi, a karanta Ƙur'ani, a zauna a yi nemi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala, a yi istighfari, a yi hailala, a yi abun nan, a karanta Ƙur'ani, a ji tafsiri, a yi salloli, a yi haƙuri da ƙwallon mana, a ɗan bata lokaci mana. Watanni nawa kana ƙwallon? Ramadana in ya zo a haƙura da ƙwallon mana. To amma tunda ya ɗan fita ya yi na ɗan motsa jiki, babu laifi idan mutum ya yi ɗan ƙwallo haka na awa ɗaya ya motsa jikin shi ya dawo. Wannan babu laifi da izinin Allah subhanahu ta'ala. Ciwon da ya ji kuma Allah Ubangiji ya ba shi lafiya. Babu komai don har ya ji ciwo jini ya fito. Babu komai da izinin Allah subhanahu ta'ala, domin bai so jinin ya fito ba.
Bai so ba. To Allah Ubangiji ya bashi lafiya. Amma a yi haƙuri da ƙwallon nan. Allah saka da alheri. Tambaya ta huɗu, mai ita yana cewa, assalamu alaikum malam, ina son a yi mun ƙarin bayani akan brush, saboda wani makilin ɗin yana da zaƙi. To duk makilin ai yana da zaƙi, babu wanda bai da zaƙi, yana da ɗanɗano kuma. A taƙaicen taƙaicewa, yin makilin, wato sa man goge baki a magoginsa, brush kenan, a yi babu komai, babu matsala, babu komai da azumi, sai dai a yi hattara yadda mutum ba zai haɗiye ba. Ai ko da babu azumin, mutum ya zo goge baki, shi yana goge bakin ne yana haɗiyewa, ya goge ya haɗiye, ya goge ya haɗiye, ya kurkure ya haɗiye. Ko da ba a lokacin azumin ba, ai in ana brush ɗin ai zubar da wannan kumfan ake yi. Saboda haka babu wata matsala, mutum da ya yi hattara kar ya shiga masa baki ya haɗe a bisa kuskure. Bai da bambanci da asiwaki, mutum ya tsinki itace ɗanye kamar darbejiya, yana da ɗan kumfa-kumfa, shi ma yana da ɗanɗano amma mai ɗaci. Kaga shi ma ai misali goge baki ake, ba haɗiyewa ake yi ba. Saboda haka babu komai, sai dai akwai malamai masu ba da fatawa cewa bai dace ba. To su ɗin suna ji maka tsoro ne kawai saboda kada ka yi sakaci ne kawai ka haɗiye. Amma matukan mutum zai kiyaye, ba shanyewa zai ba, yana goge yana sha yana haɗewa, babu komai yin brush da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda har an yadda ma mai girki ko namiji da yake girki ya ɗan ɗanɗani abin da ya dafa, ya ɗan ji ko ɗan siga ya yi a kan harce ko siga ya ji in abin sha ne ko kuma gishiri ya ji, sannan ya tsattar kuma, wannan babu matsala. To wannan ma kamar haka ne. Allah kare. Tambaya ta biyar, mai ita yana ce, assalamu alaikum, tambaya ta ita ce, in kamar na gama wato tahiyya, akwai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama da zan yi? Eh, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ake a tahiyya shine salatul Ibrahimiyya. Tun daga ga sallah ita ce mafi darajan ibada a rayuwar ɗan adam. Shine farkon abin da za a tambayi mutum cikin ibada gobe kiyama. In ta yi kyau, sauran ibadan sun yi. In ba ta karɓu ba, ba za a karɓi sauran ibada ba. Sallan nan ita ne ake yi wa mamaci a nema masa rahamar Allah. Ka duba littattafai gaba ɗaya na tahiya, ka duba littattafai gaba ɗayansu na sallan gawa, za ka samu salatul Ibrahimiyya ne, ba salatul fati ba ne, tsakani da Allah. Sallan da tafi komai daraja, ibada da tafi kowace daraja ita ce sallah, ita ce imaduddin. To duk abin da aka ambata a sallah mai daraja ne. Tun da ka ga an kawo salati na Annabi Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala, ba a kawo wani salati a sallah ba, to ka san wannan salatin shine fi kowanne daraja. Sannan idan aka zo sallan gawa da ake nema ma mutum rahama da gafaran Allah kafin a je a binne shi, bayan kabbara ta farko an karanta Fatiha, kabbara ta biyu shine salatul Ibrahimiyya, ba salatul fati ba ne, tsakani da Allah. Duk littattafan sallan jana'iza ka je ka duba. Ashe in dai har ita aka karanta maka domin nema maka rahama, da akwai abin da ya fi wannan salatin ba shi za a karanta ba. To ina aka samo wancan? Saboda haka duk sallah mai raka'a biyu tahiyanta akwai salati na salatul Ibrahimiyya. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Tambaya ta shida, mai ita yana cewa, assalamu alaikum, ina hukuncin matar da ta yi laifi sai ta nemi mijinta ya yafe mata, shin zai iya tambayar ta laifin da ta mai kafin ya yafe mata? Wato ya koma ga mijin kenan, a ce me kika yi, me kika mun? Idan ta bayyana masa ya yafe shi kenan, idan bai yafe ba sai ta biya shi haƙƙin shi, me yasa ta taɓa? Wannan shine. Idan kuma zina ta yi, domin waɗansu mata sukan yi su ce bari ta gaya mijinta ta ci amana shi, shi zina ba haƙƙin miji ba ne gaskiya, zina haƙƙin Allah ne.
Yanzu idan ta ce na yi zina, shi ke na ce, a to tunda ni ne mijinki kaza, na yafe miki. Shi ya isa ya yafe wannan laifin? Allah ne zai yafe. Allah ne za ta dukufa ta bayyanawa. Kuma ba a ce ta bayyana ma wani ga abin da ta je ta yi ba. Allah da ta yi domin shi ya rufa mata asiri ba a kama ta ba ko ba a kama shi ba, to bai kamata ta je ta tona wa kanta asiri ba. Ta ce ta yi wa mijinta laifi bari ta gaya masa, sam ba haƙƙin miji ba ne ya yafe zinan da matan shi ta yi. Saboda shi al'abda'u, su abin da ya shafi al'aura, wannan ba haƙƙin wato abun nan miji ba ne. Wannan shi ne. Al'aslu fil abda'i at-tahrim, asali ga al'aura haramun ne. To idan ya nace ta faɗa, sai ta faɗa in za ta iya, sai ta faɗa masa in haƙƙin shi ne da wani abu ta ya yafe mata, shikenan. In bai yafe ba shikenan, sai ta biya in wani abu ta taɓa masa. Tambaya a ta gaba ko ta kusa da ƙarshe ko? A yau mai tambayin yana cewa, assalamu alaikum, me hukuncin wanda ke kai gulmace-gulmace a kan kiran sallah da aka yi da asuba har sai ya kai an hana kiran sallah a masallatai? To wannan a iya fahimta ta, gwamnati bata hana kiran sallah ba. Domin lokacin da aka sa dokokin rufe masallatai ran Juma'a da hamsu salawat saboda laluran annoban corona nan, ba a hana kiran sallah ba. Ladan zai iya zuwa ya kira sallah don ya sanarwa mutane lokacin sallah ya yi. Shikenan ya ce kuma sallu fi buyutikum. Ba kwa jin kiran sallan ya canja yanzu? Idan aka ce ashhadu anna Muhammad rasulullah, ashhadu anna Muhammad rasul, a ce ala sallu fi buyutikum, ala sallu fi buyutikum, ko ala sallu fi rihalikum, ko kuma waɗansu da Hausa ba suke faɗa, kowa ya yi sallah a gidansa, kowa ya yi sallah a gidansa. Ba kwa jin abun ya canja? To ana kiran sallah ne don a sanarwa musulmi masu sha'afa, domin wani ko kana yanka shi wallahi bai san gobe kiran sallan azahar ƙarfe na ne ko la'asar ko magariba ko isha ko asuba. Duk jama'a sun dogara da ladanai ne, su ne lokacinsu, musamman yanzu lokacin kiransu ne zai sa a yi buɗe baki, kiransu ne zai sa a yi sahur, a daina yin abun nan sahur. To saboda haka ni a iya fahimta ta a taron da muka yi, gwamnati abun da ta hana shine a haɗu a masallatai a yi jam'i na hamsu salar ko na juma'a. Amma kiran sallah a sanarwa mutane lokacin sallah ya yi, kowa ya yi sallan shi a gida, wannan babu laifi, ba hani ba ne, ba hani ba ne, ballantana har wani ya je gulma. Yin sallolin ne a haɗun ne aka hana shi, kuma wannan idan aka yi shi an saɓawa doka, saboda yi ma shugaba ɗa'a wajibi ne don tsare cutar da al'umma da halakar da kai. Da fatan Allah Ubangiji ya sa mu gane. Allahumma izzal islam wal muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'aka wa a'da'a ad-din ya qawi ya aziz ya rabbal alamin arhamar rahimin. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك حبيبك محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.